Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Umma ta ci gaba da cewa sosai na rufe ta da faɗa kamar zan dake ta. Na ce me yasa bata taɓa gaya mun ba an ɗauki mataki. Nan na ce ta bani namba ɗin wani daga gidansu. Ko da ta mahaifinta ce, ni zan kira in sanar da su halin da take ciki. Amma sai ta shiga roƙata akan kar na faɗa saboda ya yi mata barazanar ko da wasa maganar ta fita zai kashe mata mahaifinta da 'yan uwan nata. Na ce ba zan bari ya sani ba, amma still ta ci gaba da roƙona, ta ce wallahi sai ya gane gaskiya, kuma idan ta faɗa ni ma ba zai bar ni ba sai ya ga bayan mu. Na yi kuka wannan ranar da na ji labarin nan. Tun daga wannan rana na fara bata shawara akan wasu abubuwa, na ce kuma idan ta samu ciki kar ta sake ta bari ya gano tana da shi, ta bari har sai ya girma sai ya gani da idonsa, sannan kuma ta daina bari wasu abubuwan na haɗa su, ta daina jin tsoronsa sosai, amma duk da haka ba ta iya yi masa gardama. A cikin wannan yanayin kuwa kwatsam ta kuma samun ciki, ta yi farin ciki da samun cikin, kuma bata bari ya sani ɗin ba kamar yadda na bata shawara. Bai kula da cikin ba har sai da ciki ya girma ya kai wajen wata 7, don ta kusa shiga wata 8 ma, sannan ya gano. Ranar da ya gano kuwa, faɗa muku irin dukan da ya yi mata ba zai misaltu ba. Dan dai kawai cikin da sauran kwanansa a gaba ne, amma da sai ya mutu a ciki. Sanadin dukan da ya yi mata ta kusan wata 1 a asibiti, saboda bayan ya dake ta da na shigo gidan na ga halin da take ciki, ni da mijina muka kai ta asibiti, sai suka kwantar da ita. Duk da ya san tana asibiti amma bai taɓa leƙowa ba. Cikin tana cika wata 9 muka dawo gida. Sai na zaunar da ita a gidana, ban bari ta koma gidansa ba, duk da mun fahimci kamar ma baya zuwa gidan. Satin da za ta haihu ya dawo, har cikin gidana ya shigo lokacin mai gidana baya nan. Ina roƙonsa, amma haka ya tisa ta a gaba da duka ya mayar da ita gidan. Sannan ni kuma ya yi min kashedin idan ya ƙara ganin ƙafata a gidansa sai ya karya ni, sannan ya kashe ko kuma ya lalata rayuwar Nasiru. Mijina ma kuma sai ya kashe shi. Ko da ya kai ta gidan, cikin jikinta bai hana shi hukunta ta ba kamar yadda ya saba. Kullum ina leƙe da zuba ido in ga ko ya fita in shiga, amma bai fita ba. Sai da aka yi sati ɗaya na ji ƙarar fitarsa. Ina jin hakan kuwa da na tabbatar ya bar layin, sai na yi sauri na shiga don na ga lafiyarta. Ina shiga kuwa na jiyo nishinta a sama, da sauri na hau saman na shiga ɗakin. A kwance na ganta tana birgima a ƙasa, ta riƙe ciki. Ga bakinta ya fashe alamun kamar dukanta ya yi. Da sauri na je na ɗago ta ina cewa ta tashi mu je asibiti, sai kawai ta shiga girgiza min kai tana kiran sunana tana cewa mutuwa za ta yi, ummaye mutuwa zan yi, mutuwa zan yi, na shiga uku. Tana wannan ihun naƙuda ta taho mata gadan-gadan, tana ta faman nishi, gaba ɗaya na rikice. Na tashi zan fita dan na je wani ya taimaka mana. Ina zuwa bakin ƙofa na jiyo kukan jariri, da sauri na dawo. Ina tsugunnawa na kamo yaron. Rasa yanda za mu yi muka yi daga ni har ita, duk mun rikice. Ni ina so in ga yanda zan yi in yanke cibiyar, ita kuma ta ma manta da azabar take ciki, sai ta shiga cewa na haihu ummaye, na haihu, yanzu wannan ɗana ne, ni ma yanzu ina da ɗa. Na kasa ba ta amsa, kuka kawai nake yi, ga yaron kuwa ko kuka bai yi ba. Ɗora mata shi na yi a kanta na shiga duba abin da zan yanke, sai kawai na ga wani almakashi. Ban sani ba ko sabo ne ko kwa tsoho, ni dai kawai zuwa na yi na saita na yanke mata. Sannan na ɗauko abu na goge ɗan da ruwa, ita kuma sai kallo na take tana murmushi wai ɗanta ne. Sai na gama shirya yaron nan tsaf, sannan na ce mata ta tashi mu je ta shiga ban ɗaki in gyara gurin, amma sai ta maƙe min kafaɗa ta ce na fara bata ɗan. Bata shi na ta rungume shi, sai ga hawayen farin ciki ya shiga sauko mata. A hankali ta ce alhamdulillah, Allah na gode maka da ka nuna min wannan ranar. Allah na gode maka da wannan babbar kyautar da ka yi min. Allah ka albarkaci rayuwar wannan yaron, ka kare shi daga dukkan sharrin abin sharri. Duk inda ya kasance ko ya tsinci kansa, Allah ka ba shi kariya. Ya Allah, yanda ka kare shi tun yana ciki, Allah ka kare shi a duk inda yake. Allah ka ba shi yanda zai yi a cikin rayuwarsa. Allah ka haɗa shi da mata ta gari, ka albarkaci rayuwarsa da rayuwar iyalinsa. Addu'a kawai take kwararo masa, sai da ta gama sanin ta ce ummaye, na saka masa sunan abbanmu, sunansa Abu Zarri, amma zan riƙa kiransa da Ruhik. Sunan yayi daɗi? Ta tambaye ni tana dariya. Murmushi na yi, sannan ta kuma kallo na ta ce Ruhik, ka ga mamanka kaji, kamo shi nan, kamo shi nan yaron kirki, ka yi min dariya mana. Ka ji ruhi na abin ƙaunata, Allah ya raya min kai ya baka tsawon rai, jarumin ɗana. Dan so nake yi ka tashi da jarumta, ka zama jarumi, ka zama mai taimakon al'umma, ka ji yaron kirki? Gajiya na yi da surutanta na ce, don Allah ki ajiye shi, mu je ki shirya jikinki, kar ya dawo ya tarar da ke a haka. Ban rufe baki ba kuwa ya turo ƙofar da ƙafa, a zabure na miƙe tsaye cike da tsoro ganin fuskarsa babu annuri. Kuma tun da ya shigo yake kallonta ita da yaron, har ya ƙarasa gabanmu, hannu ya miƙa ta bashi ɗan. Bata yi tunanin komai ba ta ce, ka ga bebinmu ko na haihu gashi na saka masa sunan abbanmu, amma zan dinga kiransa da suna Ruhik. Ta miƙa masa tana murmushi don bata yi tunanin abin nasa har kan yaron ba. Tana miƙa masa shi, ya miƙa hannu kamar zai riƙe shi, sai ta cire hannunta sannan shi ma ya janye hannunsa, jaririn ya faɗa a ƙasan tiles ɗin, yana faɗuwa ya saki ƙarar jarirai, da dama bai yi ta ba sai a yanzu ya shiga tsalawa. Idonta kamar zai faɗo ƙasa ta buɗan da kallo, wai da gaske ruhinta ne a ƙasa? Da sauri ta saka hannu za ta ɗauko shi, ya take hannun nata. Yana ture jaririn da ƙafa da ƙarfi ta ce, Ruhi, za ta koma ɗauko shi ya ɗauke yaron ya saɓa a kafaɗa ya nufi hanyar ƙofa. Ai a haukace ta miƙe ta yi kukan kura. Ta shaƙo wuyansa ta baya, tare da daka masa tsawa ta ce, ya isa haka, komai da za ka yi, ka yi shi iya kaina. Banda kan ɗana, ka bani ɗana, tunda ba kai ka haifa min shi ba, ka bani abuna, kuma tunda ba ka son shi ni ina son sa, kar ka cutar min da yarona, idan ka taɓa lafiyarsa ba zan taɓa yafe maka ba. Kuma idan ka tafi da shi sai ya zama ajalinka insha Allah, domin shi ne sanadin mutuwarka, ka bani ɗana na ce, ta kuma daka masa tsawa. Hannu ya saka ya make ta sannan ya buɗe ƙofar ya fita, ƙara tashi ta yi da sauri, ni ma ina kuka na tashi na bi bayansu. A ɗan faɗin gurin kafin ka sauka bene ya tsaya, ta kuma riƙe shi tana jan ɗanta amma ya ƙi saki. Da ya ga taƙi sai kawai ya yi wani irin juyi. Ya tunkuɗa ta ƙasan benen, yana tsaye again duk tsawon step ɗin nan sai da ta gangara ta faɗa a ƙasa, ko motsi bata kuma yi ba, sai jini da ya ɓalle mata ya shiga zubowa. Ihu na kurma ina cewa shi kenan ka kashe ta, hannuna ya kamo ya yi ta jana sai da ya kawo ni ƙasan falo sannan ya kwantar da ɗan hannunsa a ƙasa da ko kaya babu a jikinsa sai zani da na naɗe shi a jiki. A wannan ranar kamar yadda ya gaya min idan ya kuma ganin ƙafata a gidan sai ya karya ni sai kuma ya kashe mijina ya lalata rayuwar ɗana. Ciki kuwa babu abin da bai cika ba, jana ya kuma yi ya kai ni har gida sannan ya yi min dukan tsiya. Ya karya min ƙafa kamar yadda ya ce, yana gidan ya jira mijina ya dawo, shi ma a cikin gidan ya kashe shi. Nasiru kuma ya ɗauke shi daga gidan, ban kuma ganinsa ba sai wajen shekaru 5, lokacin har na bar garin na dawo nan, ya kawo min shi a lalace kamar yadda ya ce. Yaro ya zama ɗan daba, ranar ma da zuƙe-zuƙensa ya zo gurina. Yake gaya min ai an ce ya zo wai ni ce uwarsa, sai na ce masa a'a, sai kawai ya tafi, har yau ban sake ganinsa ba. Ita ma kuma Suhaima ban sake ganin ta ba sai yau. Ban sanya suka ƙare ba a wannan ranar, ban sanya aka yi ba ta mutu ba. Ina dai tunanin tun daga wannan ranar ta samu wannan taɓin hankalin. Yaron kuma ko ya kashe shi ko yana raye Allah masani. Kun ji asalin labarin wannan baiwar Allah da har muka rabu da ita ban san ƴan uwanta ba ko a hoto labarin su kawai take bani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, abin da su Ammi kawai suke maimaitawa. Binish kam sai ruwan hawaye. Su ma su Ammi babu wanda bai zubarwa da baiwar Allah nan kwalla ba. Arke kansa sai da labarin ya dake shi tunda yake ko a labarin ƙarya bai taɓa jin irin wannan labarin ba. Gaba ɗayan sosai da suka girgiza da wannan mummunan labari. Nan su Ammi suka yi wa Ummaye alƙawarin za su taimaka musu har ita kanta sai sun bi mata haƙƙinta akan wannan kashe mijinta da ya yi. Kuma dole sai da ita saboda ita ta san fuskar mutumin. Za su yi bincike. Sannan ita ma idan ta ji sauƙi za ta faɗi duk inda dangin nata suke, sai a je har can Kamar a yi bincike. Daga nan suka yi ta jira har sai da aka fito da yaya daga ɗakin gwaji. Tana nan yadda take sun gwada ba su ga komai ba, sai dai sun yi mata allurar bacci. Don haka a ranar su Ammi suka nemi sallama aka saka ta a mota, suka fito daga asibitin. Maimakon su koma barak ɗin sai kawai Ammi ta ce su wuce. Arke ya ce yanzu dare ya yi, idan suka tashi sai dai su kwana a hanya. Ammi ta ce ta yarda gaskiya gwanda su tafi yanzu, zuwa wayewar gari sun isa da wuri. Yanzu idan suka bari sai gobe kafin su tafi sai daren ya kuma yi, hawa jirgi kuma ba zai yiwu ba tunda ba kowa yake da biza ba. Sai kawai ta kira Muhad ta ce su fito su haɗu a hanya, sannan ta ce masa John ya taho da babbar mota.
A inda ta ce musu su haɗu, a nan suka haɗu. Motar da John ya zo da ita babba ce sosai, irin jeep ɗin nan. Za ta ci mutane da yawa. Sai aka saka yaya a baya, sannan Binish da Amila suka shiga gefe da gefenta, sai kuma su Ammi suka shiga tsakiya. Ita da Fatima da Barazana, ita kuma Anti Babba da Fahima da Ummaye suka shiga gaba. Sannan John ya shiga ɓangaren driver, shine zai kai su, su kuma su Arke za su bi bayansu a jirgi. Don duk ba za su iya tuƙa mota daga nan har gida ba, sai dai su biyo jirgi kawai. Suna gurin sai da suka ga tafiyarsu, sannan Arke da Muhad kowa ya shiga motar suka koma. John ya ƙware da gudu sosai, gudu kawai yake shararawa. A hanya suka yi magariba saboda a daji babu damar tsayawa, suka ci gaba da tafiya har aka yi isha'i, sai da suka zo wani gari sannan suka tsaya suka yi sallolinsu suka ci gaba da tafiya. Gari har ya fara haske, ana kiraye-kirayen sallar asubahi, nan ma sai da suka fake suka yi sallah suka kuma ɗora tafiya. Sun bar garin da suka yi sallah, babu gida gaba babu gida baya. Suna cikin gudu wasu motoci guda uku suka zo suka sha gabansu da gudu. Da sauri John ya taka birki yana tunanin waɗanne wawayen ne suka zo suka tare su a gaba. Su Ammi ne suka shiga tambayar me ya faru, su ma suna kallon motocin da suka tari gabansu. Ba su gama tunani ba wasu zabga-zabgan mutane suka shiga fitowa daga cikin motocinsu, suka zo suka zagaye motarsu. Ɗaya ne ya bubbuga motar alamun a buɗe. Ba a buɗe ba sai John ya zuge glass ɗin. Zai yi musu magana, ɗaya ya daki glass ɗin motar ya fashe ya shiga cikin idon John, da sauri ya riƙe idonsa yana sakin ƙara. Duka rikice suka saka ihu. Mota duk mata sai namiji ɗaya. Daga waje suka ji an ce duk ku fito, rasa yanda za su yi suka yi. Suna tsoron kar su buɗe a fasa glass ɗin, kar kuma su fito a kashe su. Benishi ta ce, "Ammi, ku zauna duk ku yi ƙasa da kanku. Ku dawo nan gurin, tunda nan babu glass sai ku rufe wannan. Ku kuma ku zo mu fita." Duk miƙewa suka yi. Ammi na ta kallon su cike da mamaki wai fita za su yi. Hankali tashi ta ce, "Kar ku fita, ku bari a kira su Mohad." Amila ta ce, "Ammi, yanzu kafin su zo ai an kashe mu. Ki bari kawai mu yi abin da za mu iya, amma ko me kuka gani kar ku fito, ku zauna a ciki." Mai mayafi ta cire, mai ɗan kwali ta cire, haka mai takalmi, duk sai da suka cire, gashi babu spray a kusa da su. Kuma babu takalmi mai tsini, babu duwatsu. A haka duk suka haɗa mayafan har na su Ammi suka mammarɗe su yanda za su yi zafi idan sun daki mutum. Sai da suka shirya duk da a tsorace suke, amma da haka suka buɗe motar. Anti Babba ce ta fara sauka daga motar, sai Barazana, sai Amila, sannan Binish. Suna fita suka rufe motar yanda ba za ta buɗe ta waje ba, dole sai dai idan ta ciki aka buɗe. Suna fita mutane suka yi kansu suna cewa su sauran ba za su fito ba ne, ku fito da matar da kuka ɗauko. Zaro ido Binish ta yi, sai yanzu ne suka gane abin da ya sa suka tare su kenan, ai kuwa sai dai idan ba ta numfashi ne kaɗai za su ɗauke ta. Wanda ya yi maganar da ke yana kusa da Anti Babba ta ɗaga abin da ta naɗe ta maka masa ta ce ba za a fito da ita ɗin ba, ta faɗa tana babbake jikin motar, su ma duk kakkare jikin motar suka yi yanda ba za su bari a buɗe ba. Kokawa suka shiga yi, suka janye su, daga sun janye su za su kuma komawa. Duk ƙoƙarin su sarkin yawa aka ce ya fi sarkin ƙarfi, sai da suka janye su suna ƙoƙarin buɗe ƙofar sai su Binish suka riƙe ƙafafunsu. Haɗuwa suka yi duk maza biyu sai su riƙe mace ɗaya. Duk sun rirriƙe suna ta fusge-fusge sun kasa ƙwacewa. Biyun kuma sai suka je ta ɓangaren da John yake ta wajen fashewar glass ɗin. Ɗaya ya miƙa hannu ya zare lock ɗin motar ya buɗe. Yana buɗewa ya jawo John ya jefar da shi a ƙasa. Ɗaya yana zuwa kansa zai buɗe suka ji ƙarar wani mashin tare da ƙarar harbin bindiga. Fito da kansa ya yi jin ƙarar kamar daga cikin daji take. A guje bike ɗin ya fito daga cikin dajin, bai tsaya ko ina ba sai da ya zo tsakiyarsu. Aka wani wana shi a gurin iya tsakiyar wajen, sannan aka cake shi tare da ajiye shi. Kashe mashin ɗin aka yi, ga mamakin su sai suka ga na kan mashin ɗin mai sanye da komai baƙi, ƙafarsa cikin wani arnan takalmi baƙi, sai wando shi ma baƙi, sai riga mai buɗewa, hannunsa cikin baƙar safa, sai hular kansa hat, idonsa sanye da glass. Sai kawai suka ga ya kwantar da kansa jikin kan mashin ɗin, ƙafafun kuma ya miƙar da su akan mashin ɗin har da ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya. Bindigar da ke hannunsa kuma ya ɗora ta akan cikinsa tare da zura hannu a aljihun gaban rigarsa da aka ɗora ta a sama. Aka zaro mandula aka kunna aka zuƙa ana buso hayaƙin. Su dai duk mamaki suke yi suna kallon waye, jira kawai suke ya gama su ga iya gudun ruwansa. Suna wannan tunanin suka ga yayi wani irin juyowa ya duro daga kan mashin ɗin ya shiga zagaye gurin yana ci gaba da zuƙar mandularsa. Ɗaya ne wanda bai riƙe kowa ba ya nufo shi yana cewa, "Kai waye kai?"
Point of correction diyasa, don't say wane ne, sai dai ka ce wace ce. Ta faɗa tana zare hular kanta ta wulla masa, tare girgiza kanta, farin gashinta ya shiga bajewa a bayanta. Saranda suka yi suna kallon ikon Allah. Ɗagowa ta yi ta sauke idanta a kan su masu shirin buɗe motar, tare ɗaga musu gira ɗaya. Sai kuma ta cije leɓenta da ya zama sauran sigari, don falan da shi duk babu tsoka a kansa saboda ya ga jiya ya ga yau, kuma yana shirin ganin gobe. Bayan ta gama cije shi, sai ta saita ta kuma tsuke shi tana turo shi gaba, sannan ta kuma zuƙo mandular hannunta, sai ta ji ta kai mata harka, sannan ta zare ta daga bakinta. Sai ta ɗaga kai sama tana fitar da hayaƙi, sannan ta taka ta matsa dab da su. Sai kawai ta zaro bindigarta tana faɗin, "Ku matsa daga nan tun kafin na fasa muku kai." Ban san lokacin da suka matsa mata ba, don su mamakinta ya riga da ya gama kashe su a tsaye, kamar wacce ta yi musu asiri haka suka koma suna kallonta. Mai da bindigar ta yi ta matse ta a ƙugu, sannan ta zura kai cikin motar. Su Binish suna kallonta kamar sun so su gane ta, amma yanayin da ta nuna musu yasa suka shiga kokwanton wacce suke nufi ce ko kuma ba ita ba ce. Gashi har lokacin sauran mutanen ba su sake su ba. Ganin tana shirin shiga cikin motar yasa ɗaya daga cikinsu ya jawo rigarta ta baya. Tana juyowa ta sakar masa wani kyakkyawan naushi sai da ya faɗi a gurin. Ɗayan ne shi ma ya yunƙura ya kai mata naushi, ta yi saurin turewa da hannu. Tana kai masa nata naushin, da kika ƙarfa ne sai shi ma ya tare yana naushinta da ƙafa. Da sauri ta taɓa gurin cike da shaƙiyanci ta ce wash, sai kuma ta saki dariya sai ka ce aljana. Take kuma ta tsuke bakinta tana fitar da wani sauti kamar ta yi masa kiss, tare ɗaga masa gira ta ce, "Oya, matso kusa da ni." Tana dunƙule hannunta ta kai masa naushi a gefen fuska, amma sai ya dake irin bai ji naushin ba, sai ma ƙoƙarin kai mata nasa dukan da ya yi. Ta kuma kwashewa da dariya tana yin wani juyi. Ta jawo shi baya suka bar jikin motar, don ita ta ma ɗauki abin nasu wasa, sai wasu abubuwa take masa daga ya kawo duka sai ta tare sannan kuma ta dake shi. Kuma ta saka masa wata banzar dariya da duk wanda ya ji irin dariyar sai ya ji haushi, don dariyar tura haushi take yi. Sosai ya kulu ya zuciya. Ɗayan ma da ta nausa tashi ya yi suka shiga faɗa a tsakaninsu. Tana ta dariya har ta zuciya ta sauya kalar fuskarta, ta kai wa kowannensu lafiyayyen duka, wanda duka ɗaya sai ka faɗi. Haka ta yi ta yi musu, sannan ta zaro bindiga tana saita su, kamar za ta harbe su sai kuma ta harbi ƙasa. Duk sai da suka rikice kowa ya ɗauka shi ta harba. Dariya ta kuma yi sannan ta juya ta kalli sauran da suka rirriƙe su barazana. Tana ɗaga bindigar kawai suka shiga sakin su. Suna ja da baya. Abin nema ya samu, matar malam ta haifo allo. Su Binish na ganin sun sake su sai suka kuma komawa faɗan da suke yi. Suna yi matar na yi musu dariya. Sai da ta ga hankalinsu ya karkata gaba ɗaya wajen faɗan, sai kawai ta zura kanta a cikin motar tana kallon su Ammi da suka yi tsuru-tsuru tana jiran tsammani. Fahima kam sai kuka take yi, cikin motar ta shiga gaba ɗayanta. A hankali ta shiga cewa su fito daga cikin motar, ta saka su a wata, tunda wannan glass ɗin ya fashe. Ganin kamar taimaka musu za ta yi, sai su Ammi suka saki jiki, duk suka shiga fitowa su su ukun. Amma banda yaya da take ta baccinta har yanzu, don allurar 48 hours aka yi mata. Tana ganin sun fito ta rufe motar da sauri, ta yi tsalle ta koma gaban motar wajen driver seat, kamar walƙiya a ɗan ƙanƙanin lokaci kafin su ankara har ta tayar da motar ta danna mata reverse. Ta juya da sauri, duk suka nufi motar amma har ta bata wuta. Ta ja ta a guje, sai da ta yi nisa sannan ta cire glass ɗin da ke ɗaure a bayanta. Sannan ta leƙo da kanta ta saki dariya, tana ɗaga wa su Binish da suka bi ta hannu, sannan da ƙarfi ta ce, "Ku gaida auta idan kun koma, sai mun kuma haɗuwa next time." Tana faɗin haka ta ƙara bawa motar wuta ta tafi. Duk sarin da suka yi gaba ɗayansu, Ammi kan bata san lokacin ta fashe da kuka ba. Ta yi zaman dirshan a ƙasa, sai Fatima ce ma take bata baki. Gaba ɗayansu sun rasa abin yi. Dan ba su kaɗai ne ba su ji daɗi ba, su ma sauran kansu ba su ji daɗi ba, saboda wanda ya turo su ya gargaɗe su akan idan ba su kawo ta ba akwai matsala. Ammi ce ta ce, "Yanzu ya za a yi, gashi wayoyinmu duk suna ciki. Bare mu kira su Mohad, na shiga uku ne Aminatu." Su Binish ma duk fuskokinsu da damuwa suka tsuguna a gurin. Barazana ce ta yi ƙasa da murya ba tare da waɗancan sun ji me suke cewa ba. Don zuwa yanzu ba ta su suke ba, suna tunanin mafita ne. Suna tayar da waɗanda ke kwance don su yi sauri su bi bayan motar da matar ta bi. A hankali ta shiga cewa, "Me zai hana mu dage mu wa mutanen nan fin ƙarfi mu ƙwaci mota ɗaya sai mu tafi a ciki? Ko ya kuka gani?" Binish ta ce, Amma me yasa Hajja Mama za ta yi mana haka? Ta san a motar muka zo, yanzu da ta ɗauke ta a ina take so mu koma gida? Me yasa ma za ta ɗauke matar nan? Menene tsakaninta da ita? Da sauri Ammi ta ce, kun san waccan tsohuwar ne? Na ji kamar kin kira ta da wani suna. Eh, mun san ta gaba ɗayanmu, sai dai mun daɗe da rabuwa da ita tun wani lokaci da aka samu matsala don mun yi tunanin mata mutu, amma ban sanya aka yi take raye ba. Kuma bata taɓa neman mu ba duk da irin rayuwar da muka yi tare da ita. Hajja Mama tana ɓoye mana wani abun tun lokacin da muke tare har kuma muka rabu ba mu gama gano gaskiyar ko wace ce ita ba. Shi yasa muke son mu ƙara haɗuwa da ita, amma har yanzu magana ba taɓa haɗa mu ba. Sau ɗaya muka taɓa haɗuwa da ita tun bayan da muka rabu, sai kuma yau. Amila ce ta karɓe ta da cewa tana da wani dalilin nata na ɗauke wannan matar, wataƙila ta santa kuma tana sane ta bar mu haka. Duk da ba mu gama sanin wace ce ita ba, amma ba ta da mugun hali, yanzu dai kawai sai dai mu yi yanda barazana ta ce, don ba zai yiwu mu ci gaba da zama a nan ba. Babu gida gaba babu gida baya. Fatima ta ce, amma kun santa shine tun farko ba ku yi mata magana ba, ko za ta fasa tafiya da wannan matar? Ni na fi damuwa da ita ma akan motar. Ammi ma ta ce, komi ma abin damuwa ne, yanzu ta ya za mu bar gurin nan? Gashi wallahi ban so ta tafi da matar nan ba ko kaɗan. Na ji takaicin hakan wallahi. Dama sai da son ya ce mu bari mu bi komai a hankali, washe gari kowa a yi masa passport sai mu taho a jirgi. Da tuni cikin mintuna mun isa gida. Dan ko awa ɗaya ba za mu yi ba, amma gashi yanzu na san a yau ma bai zama lallai mu je gida ba. Ga rashin haƙurin abin da ya jawo mana. Fatima ta ce, ni ai ban san da wannan zancen ba, amma da baki bari mun taho ba, da mun yanda ya ce ɗin, duk da hakan bata faru ba. Wallahi ni da ke ban taɓa zuwa Lagos ɗin ba, ban yi tunanin haka tafiyar take da nisa ba. Na ɗauka kaɗan za a ƙara a yanda muka zo. Sai na ga muna ta tafiya har mun kwana. Suna ta surutunsu sai jin ƙarar motocin mutanen nan suka ji sun tayar da mota. Har kafin su yi magana ma sun ƙara gaba. Fahima ce ta ɗora hannu a kai ta ce shi kenan mun shiga uku. Mu kaɗai ne fa a gurin nan, yanzu yaya za mu yi? Binish ce ta kalli John da ke zaune abin tausayi, idonsa sai tsiya yadda ruwa yake yi. Ya kasa buɗe shi. Gurinsa ta je ta shiga yi masa sannu, sannan take tambayarsa ya yake ji. Ko magana ya kasa, ɗaga mata hannu kawai yayi. Take ta tambaye shi ko wayarsa na jikinsa, nan ma ya girgiza mata kai. Gaba ɗayansu sannu suka yi masa. Sai yanzu ne hankalinsu ya kai gare shi. Jungun jungum suka yi a gurin lokacin har rana ta fara buɗewa, sai suka koma gefen titi, gashi motoci tsilli-tsilli ne suke wucewa, kuma sai su ɗaga hannu amma babu wacce take tsayawa. Suna gurin wajen awa 4 sannan suka ga wata mota ta zo gabansu ta tsaya. Da sauri suka miƙe duk da ba su san ko wane ne a ciki ba. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.